Abokinsa sallah, a da yake bin abokinsa sallah, sai ya zama ya gane cewa abokin, in shi abokin ya zo ya same shi yana sallah, shi abokin baya binsa. Ma'ana shi ya ɗoro akan sai dai shi wannan ya ta binsa. Shi ma da ya fahimci haka sai ya ce to ba zai sake binsa sallah ba. To da ya ce ba zai sake binsa ba, a ranar kuma sai ya je ya bi shi. Yaya matsayin sallarsa? A ba matsalar komai, ai dama ransa ne dan ɓaci cewa shi ma ba a binsa ko da tunda ransa ne ɓaci, yanzu na ga ya sauka ne har ya je ya bi. Ai wannan shi ne. A da a ce bai san shi ba ne a gaba, sai kuma ya bi sallar, sai da aka idar ya gane shi wannan wanda baya, ya ce ba zai sake bin ba ya bi, da sallarsa ta ɓaci. Mu gane ai. Ka san hadisin Annabi ya ce sallu kalfa kullu man qala la ilaha illallah, cewa mutum ya ce la ilaha illallah za a bi sallah. Amma wannan hadisin, hadisin da ya fi shi ƙarfi kuma wannan hadisin ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah, hadisin ya fi shi ƙarfi. Dan mutum ya ce la ilaha illallah kuna ganin sa jahili, ba zan can ku je ka bi shi sallah. A ba sai ka je ka sami irin wanda ya nuno ya yi wasu ƙasar a magariba ba, ya juyo aka tambaye shi ya kai mana ya kuma aka mantawa kai ne, ya ce ƙasar muka, aka ce kamar ya, ya ce haka ya gani a risala a rubuce. Shi ne risala ya san da karatu ba gane ai. Sun gan shi da doguwar riga, ran shi ne matsalar. Don haka mutum da zai ƙasar a magariba kuma har ya jan hali ya ce ma a risala ya gani, ya karanta risalar kuwa? Duk karanta ta, wannan shi ne zahiri. To kaga sai kai haƙuri ka je kai sallar ka kai ɗaya kuma ka sauƙi, wanda duk baka san kwarin sa kar ka je ka bi sallah, za a samu matsala. Wannan shi ne, wallahu a'lam. Na'am.